من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana Salim al-Aftas ya kai ziyara gurin Ma'amun al-Abbasi. Yana zuwa gurin Ma'amun, sai ga Ma'amun ya tashi firgigit, yana girmama shi, yana marhaban da shi, yana rawar jiki saboda ya gansa. Sannan sai ya ga Ma'amun ya ɗauko wani filo ya bashi da zumar ya zauna ko ya jingina akan wannan filo ɗin, ma'ana karramawa gare shi. Kawai sai Ma'amun al-Abbasi sai ga Salim al-Aftas ya faɗi yana mai sujuda ga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan ya sujuda, sujuda ta godiya taba'an. Bayan ya sujuda ya taso, sai Ma'amun yake tambayansa, me yasa kai wannan sujuda? Sai ce, ina sujuda ne domin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce, me kake nufi, in ji Ma'amun. Sai ce, wato na tuna ne a da na kasance bawa ga wani mahauci. Wannan mahaucin sai wata rana wata musiba da wata bala'i ta afka masa. Sai ma Allah subhanahu wata'ala bakanci akan cewa idan Allah ya fitar da shi daga wannan musiban da ya tsinci kansa a ciki, zai ‘yantar da ni. Ai kuwa bayan wasu lokuta Allah ta'ala sai ya fitar da shi daga cikin wannan yanayi da yake ciki. Da Allah ya fitar da shi, sai ya ‘yantar da ni. Salim al-Aftas ya ce, a lokacin da wannan mai gida nawa ya ‘yantar da ni, ban da kowa, ban da komai, ban san ina zan dosa ba, ban san ina zan je ba, na rasa ya zan yi. Kawai sai tunani ya zo min akan kawai in faɗa hanyar neman ilimi. Ya ce sai na faɗa na duƙufa ina mai neman ilimi. Ya ce to wannan ilimin da na nema shine abin mamaki, gashi a yau wanda yake sarki guda wanda al'umma suke girmama shi shine wanda yake miƙewa zuwa gare ni. Ya ce da na kasance bawa, amma kuma albarkacin ilimi yau gashi wani shugaba daga cikin shugaban al'umma yana miƙewa saboda girmamawa gare ni. Ya ce wannan ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya min ita ce na tuna ta nake sujuda domin in ƙara gode masa. Shi yasa a wasu baitocin waƙa da wasu mawaƙi da wani mawaƙi aka naƙalto yana cewa, al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wa sharafi. Subhanallah. Malam yake cewa kun ga ilimi, ilimi shine abin da yake ɗaga gidan da ana ganin sa ba ma komai ba ne, gidan da ana ganin su ba su taka kara sun karya cikin mujtama'a ba, gida ƙila na fakirai, gida wanda ba su da ƙumbar susa, gida wanda ana ganin ba su isa su faɗa a ji ba, amma saboda ilimi sai gidan ya zama yanzu shine tauraron da yake haska al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda ilimi yake haskaka, yake ɗaga gidan da ake ganin sa ba komai ba, bai da madogara, bai da masu kula da shi, to hakan nan jahilci yake rushe gidan da ake ganin sa gidan su wane ne, gidan wane ne, gidan kaza ne, gidan kaza ne. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ilimi mai amfani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.